Cewa ƙasa Allah zai gadar da ita ga bayan Allah salihai, su za su wakilci ƙasar, su za su wato ainihin karɓe ƙasar, su za su karɓe jagoranci, su za su zamanto suna da iko da faɗa aji. Allah ya ce a wancan ayar, a ƙarashin aya ce wa inna haza la balagan liqaumin abidin. Malamai suka ce innahumul musalluna salawatul khams fi jama'at. Wa'innan da Allah zai ba su gadan ƙasa su ne masu sallan jami'i cikin suke sallah a cikin jami'i. Su ne wanda in Allah ya tashi ba su jagoranci su Allah yake ba mawa. To yanzu kuma ba wanda aka fi tsana ma sai mai sallah. A jagorancin ba wanda aka fi tsana ma sai mai addinin. Ba haka ba ne? Kuma shi Allah ya ce in Allah ya tashi ba da iko da jagoranci, allazina imma cikin suratul hajji, allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Sai ce walillahi aqibatul umur. Su ne wa'inda an mun ba su jagoranci a ƙasa, Allah ya ce za su tsaye da sallah. To yanzu wanda ya fi kiyaye addinin ma shi ya kafi tsana. Ba haka ba ne? Yanzu malami da zai fito ya ce zai zama zai takarar shugaban ƙasa, sai ka ji ƙasar nan an yi ca, ai girma ya faɗi, girma ya faɗi. To kuma amma me yayi laifi a ciki dan malami ya ce zai yi jagorancin ƙasa? Wani abu ne? Ai ba wani abu ba ne. Yanzu minista kawai aka ba ma malami, duniyan nan kullum sai ai hayaniya, kullum in gari ya waye sai ka ji an magana ai minista kaza kaza. Yanzu ka duba wannan abin nan da ake ta yi, professor ɗin nan kawai professor. Kuma ka je din da ake maganan cewa an bashi professor, wai ana maganan ba a yadda ba, har ma ana buga stamp cewa yanzu ya zama farfeso na bogi. Ko ba haka ba ne? Ka je ka tattaro farfesosin, waye kaman shi? Makaryata kawai, mayaudara. Waye kaman shi cikin farfesosin suke iya abin da yake yi? Ai magana ba a takarda ba ne, a gani a ƙasa. Ai abin da ya lalata ƙasar kenan ai. Kuma ni abin da na fi zargi game da wannan surutan ko shine kowa na neman abin da za a bashi ne ya shiru da bakinsa, ko ba haka ba ne? Haka ƙasa take, in ka ga an sawo ka gaba shine kawai me za ka bani in shiru. Tunda minista ne waye mutu a tashi ya ciro kuɗi ya ba su, tunda cin hanci ne ƙasa, su rafa bakinsu. In bai ba su ba su ci gaba da surutu. Amma a ƙasan nan abin mamaki, mataimakin shugaban ƙasa babban malamin coci ne, amma ba wanda ya taɓa magana a ƙasan nan. Babban, ana magana babban malamin coci ne mai wa'azi, amma yana matsayin wa mataimakin shugaban ƙasa, amma shiru kake ji a ƙasa, inda ka san ma ba ma shi a ƙasa. Amma wannan mutumin tun da ya zama minista shikenan lamari ya lalace. Aka ɗauko bala'i aka ɗora, aka ɗauko karan tsana aka ɗora. Kuma su waye? ‘Yan arewan ne. Su ne. Haka kawai malam mutane. Kadda wai malami ya shigo dai a'a dan girman Allah, in ana da hankali su waye kamata su jagorance mu? Hai mu har cewa muke dan Allah wannan shiriritan da wayannan shugabannin suke da rashin imani da rashin sani ya kamata, rashin sanin hanyar da za su bi daƙile sharri da tattalin arziki. Dan Allah su gwada ba malamai mulkin Najeriya ko na shekara 4 ne. Su gwada ba su. Allah ya ji ƙalaba ne Zaria ai ya taɓa wannan ƙalubale, ya ce ku gwada ba mu ko na shekara 4 ne. Da kanku za ku zo ku rusuna ku ce lalle lalle ga inda ake jagoranci na. Duk an zo an ce a ƙasa da shirme mai fasikai sun zo suna ta abubuwa, kowa yana ta abin da ya ga dama mala. Kai daga ganin abubuwan da ke faruwa ka san jahilci ke jagoranci. Ba ilimi ke jagoranci ba, jahilci ke jagoranci. Akwai wani gwamna nan kwanan nan wai yana maganan cewa wai yana ba da tarihi ne ba. Tarihin shi na cewa wai ya yi takarar gwamna, sai ce wai a shekara ta 2007 hijiriya. Ko kuma hijiriya ai ka gani ko 2000 ya kai ba, ai 1000 ne da wani abu. Kuma ya sake maimaita ya ce kuma ya sake yin jagoranci a 2011 hijiriya. Ai wala rai kallon wannan bidiyon gaba ɗaya wala hankali na tashi. Kuma shugaba ne har yanzu. Ba sai na faɗi suna ba, zan faɗi gwamnan garin ba. Ba zan faɗa ba, ba ruwana. Allah ya sa mu dace. Kuma yanzu babban abin takaici takarar shugaban ƙasa yake nema.
Dan girman Allah, wayannan wanda ba bai ba iya bambance hijiriya da miladiya ba, to sauran lamarin ba aka tambaye shi ai sai da hali. Hijiriya ba. A'a, to mu saboda lalacewa ba gyara muke so ba, irin su din da muke so su ci gaba da shugabancin. Da zaran wani malami ya fito ya ɗaga hannu, sai a koma ana sukansa, ana cin mutuncinsa. To dan Allah, ina ake son gyara? Kuma wai kullum ana son wa? Ai Allah wannan abin da ya zo ya ba mu wannan ministan, ai jaraba ma Allah ya ga muna da hankali. Amma ka je ka duba da masu yabansa da masu kushe shin, suwa suka fi yawa? Eh, masu kushe shin. Kaga ya nuna cewa ba gyaran ake so ba. Amma tsakaninka da Allah, ire-iren su idan suka zamanto suna da yawa a gwamnatin nan, za a samu gyara ko ba za a samu ba? Shi kadai ba zai iya gyara komai ba, saboda shi iya abin da zai aikin ɓangaren shi zai iya yi. Shi kadai ba zai yi tackling insecurity ba. Shi kadai ba zai yi tackling din matsalar menene ake cewa ne gashar da suna a tattalin arziki ba. Shi kadai ba zai iya duk wannan abubuwan, ko shugaban kasa aka bashi ba zai iya ba. Bare kuma yana can ya makale fa shi minista ne, kuma kun zo kun dora mai aikin shugaban kasa, kun dora mai na gwamnan garin ku. Ba Najeriya bai dace wannan haukan. Kai, Allah ya kiyaye. Yanzu da za a kashe mutane a Sokoto, sai ka ji wani ya bugo da ihu ya ce, "Kai, Pantami a Sokoto ba, a Sokoto ba." Amma da gudu zai rugu ya ce Pantami. Kai, Allah ya kiyaye. To shi yasa Allah yake jarabta mu, tunda ai dama ba gyara muke so, munafinci ne kawai. Inda mutanen kirkin duk lokacin da Allah ya jeho su ba so muke ba. Ai fatan mu kullun Allah ya turo mutanen kirki irin su su yawa a gwamnatin. Kai, yanzu da Allah zai taimaka a ce shugabannin tsaro irin shi ne, shugabannin sojoji irin shi ne, waye waye irin shi ne, dan girman Allah wannan tabar za a riƙa samun shi a ƙasar nan? Ba za a riƙa samu ba. Amma ga kaje ga duk waɗanda kuke takaman ne, ai musulman ne a kai. Amma uwar me suka yi? Mutum ya zo yana yaudaran mutane da sunan addini dan yi. Ai yanzu an daina wannan abin, wallahi an daina wannan abin. Na gaya maka, ba wanda zai sake zuwa yanzu ya fake da sunan addini ya zo ya ce shi musulmi ne, dan Allah a mishi kamfen a masallaci a faɗa. Muna nan muna jiran shegen da zai zo ya mana wannan shirita. Sai mu ce, to a tarihin rayuwanka mai kama addinin? Ai ka taɓa gwamna a lokaci kaza, dan girman Allah mai kama addinin lokacin da kake gwamna? Ba abin da kai. Sannan yanzu nan sai lokaci ya zo ka zo ka ce wai mu zo mu yi amfani da addini mu tallata ka. Sannan in ka hau, abin da kake fara faɗa da shi addinin ne? A an daina wannan gaskiya. Allah ya kiyaye. Duk wani malamin ma da ya ce zai wannan, na rantsi da Allah zai jawo ma kanshi musifa ne. Amma an daina yaudara da addini, yanzu ana neman wannan. Allah ya kiyaye. Ba laifi dai idan masu addinin sun zo, duk inda kaga kafiri na neman amfani da sunan musulunci ya ci mutuncin su, gaskiya kaka ba da ƙofa. Wala ɗazu na je zan yi siyayya a wani shago, sai nake cewa a bani abu kaza, sai ce ba sanyi. Na ce, kai, wannan rashin wuta ya yi yawa. Ashe akwai wani inyamura a tsaye a wajen. Sai ke cewa ba ku kuke cewa sai baba ba? Abin da ya faɗa kenan, ai ku kuke cewa sai baba. Sai na ce mashi, kai, ai ban tsaya ba hin na yi magana. Duk da ni ai ba yana jin daɗin abin da ake ban. Na ce, amma tsakaninka da Allah, wannan matsalar da ake fama da shi babu shi a mulkin Jonathan? Rashin wutan babu shi a mulkin Jonathan? Ya tsaya ya shiru. Na ce, insecurity din babu shi a mulkin Jonathan? Na ce, yunwan babu ita a mulkin Jonathan? Na ce, to shi ma wannan gada ya yi daga can, shi kenan. Ba shi kenan ba, gada ya yi. Ɗan rena hankali, sai ya tashi kawai sai ya wuce, sai ya shiru kawai, sai ya ƙara gaba. In ya mar wallahi na ƙaton arne ya so ne in shiru in ce to ai mun tuba, to ba mu tuban ba. Allah ya ba su abu haushi. Allah ya kiyaye. Eh, ba za ka ba da ƙofa ba dan wani ko ya zo ya buɗe yana zagin musulmi. A'a, ba za mu ba da. In dai da sunan musulunci za ka ci mutuncin mutum ko mun gane musulmi ne, wala ko yana mana ba daidai ba, sai mun ba shi kariya, saboda mun gane ai manufanka musuluncin ne kake so ka soka. Shine abin da muke so mu nuna ba jama'a. Ba zai yi mu zo wani ya amfani da wani abu ya zo riƙa sukan musulunci. Dan ni na san abin da yake yi ba wai dan Buharin ba ne, a'a, musulunci yake suka. La'anannan mutane tun lokacin da ake wannan abin su suka fara lalata ƙasar nan. Allah ya kiyaye. To wannan yana daga ciki. Sai yake cewa wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, cikin suratu Yasin aya ta 12.
Ai khudahum, za mu rubuta gurabunsu, shine takun da suke zuwa masallaci, zuwa wajen alheri. Allah ce za mu sa mala'iku su rubuta lalle gobe.